بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan yammaci a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke anguwar Wuse 2 a Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Hisnul Muslim min azkaril kitabi wa sunna na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahaf al-Qahtani rahmatullahi alai, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kanmu da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Alhayyu Alkayyum ya mana baiwa da yin karatu daidai da fassarawa daidai da kuma aikata daidai ɗin. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da jin kai da gafara da yafiya zuwa ga iyayenmu da malamanmu da kuma zuriyarmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan addininsa, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan abin da ya dame mu a ɗaiɗaikunmu ko a gidajenmu ko a unguwanninmu ko garuruwanmu ko jihohinmu ko ƙasashenmu, Allah ta'ala ya magance mana. Jarrabawa da ake ciki na ƙarancin tsaro a ƙasarmu, Allah ya nuna mana ƙarshensa. Kuncin rayuwa da ake fama ta kowane ɓangare, muna roƙon Allah ta'ala da mafi girman sunayensa na Alhayyu Alkayyum, Allah ya magance wa kowa a cikinmu abin da ya dame shi. Alkhairi da kowa yake nema a wurin Allah, muna roƙon Allah ta'ala ya biya wa kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ta'ala shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Yau za mu tashi a kan darasi na 30 da nawa ne? Na? A ɗaga murya, ustaz. Yawwa. Darasi na 34, muna karatu a littafin Hisnul Muslim. Yau da ikon Allah muna kusan 25 ko ga watan Rabi'ul Awwal, hijira ta manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. A babi na nawa za a tashi? Babi na 103 insha Allahu ta'ala za a tashi. In haka ne ko? To in haka ne, bismillah, sai ka fara karantawa.
دعاء المسافر إذا أسحر. سمع سامع بحمد الله وحسن بلائه علينا، ربنا صاحبنا وأفضل علينا عائدا بالله
النار. Du'a'ul musafir idha ashar, babi na 103 a littafin Hisnul Muslim. Al-musannif, Allah ya masa rahama, ya ce: du'a'ul musafir, addu'ar matafiyi. Matafiyin nan imma da kafa ne, imma akan dabba ne, imma akan na'ura ce da ke tafiya akan doron ƙasa ko a cikin ruwa, ko na'urar da ke tafiya a cikin iska a sama, a lokacin da idza ashara, lokacin suhur ya kusanto, wato gari ya kusa wayewa. In kana cikin halin tafiya ne, ko ka yadda zango ne, ko a wani gari, ko a wata ƙasa, ko kana on transit ne, wannan addu'a ana buƙatar matafiyi ya yi ta a lokacin da asuba ke dab da shigowa. Mafhum? Tayyib. Wannan hadisi asali riwaya ne na Imamu Abu Huraira radiyallahu an, wanda Imamu Muslim rahmatullahi alai ya kawo shi a hadisi na 2718 a cikin littafin Sahihu Muslim. Manzon Allah sallallahu 2718, sai haka ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ke cewa: samma'a sami'un bihamdillah wa husni bala'ihi alaina, rabbana sahibna wa afdil alaina a'idan billahi minan nar. Samma'a sami'un, wato mai ji ya jiyar, mai ji ya jiyar, bihamdillah, godiya da yabo da muke wa Allah. Ko kuma a wata riwaya ya zo sami'a sami'un, shine mai ji ya ji me? Bihamdillah, yabo da godiya da muke wa Allah. Kowanne aka faɗa yayi, ko sami'a sami'un ko samma'a sami'un. In ka ce sami'a sami'un, mai ji ya ji, bihamdillah, yabo da godiya ga Allah. In ka ce samma'a sami'un, bi ma'ana mai jin ya isar da me? Bihamdillah, yabo da godiya da muke wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa husni bala'ihi alaina, da kyakkyawan bala'in da Allah yake a kanmu. Asalin kalmar bala'i Larabci ne, amma Bahaushe sai ya areta. Da ya areta sai mai ta kalma mai fiska ɗaya. A wurin Balarabe bala'i na da fiska guda biyu ne, don bala'i na da alaƙa da albala, wato kaman jarrabawa. Shi yasa Allah ya ce: wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'una, a cikin Suratul A'raf aya ta 168. Kaga a nan Allah ya kira bala'i ya ce mai kyau da mai muni, kuma ya ce wa nabluhum bisharri wal khairi fitina. Kaga bala'i ne ya ce na sharri da alheri, kamar da ya zo cikin Suratul Anbiya aya ta 35. Sannan kuma ai Allah ma ya ce wal yubliyal mu'minina minhu bala'an hasana, don Allah ta'ala ya jarrabi muminai, sai ce da bala'i mai kyawu, a cikin Suratul Anfal ne ko? E, Anfal aya ta 17 zai zama. Kaga Allah sai ya ce bala'i mai kyau, amma Bahaushe da ya ari kalmar bala'i sai mai ta fuska guda ɗaya. Duk inda ka ji bala'i to bala'in ne kawai, sharri ne da fitina da shiga halin kakanikayi. Amma Bahaushe bai aiki da bala'i a wuri mai kyau, amma a shari'a bala'i na zuwa mai kyau da mai muni. Wal yubliyal mu'minina minhu bala'an hasanan, don Allah ya jarrabi muminai a yaƙin Badar, amma sai ce jarrabawa mai kyau. Karkashin wannan aya, Ibnu Jarir at-Tabari rahmatullahi alai a cikin tafsiri suke cewa bala'un hasan, wato bala'i mai kyau, shine al-ni'ima al-hasana al-jamila. Ita ce ni'imar da Allah yake wa bayinsa mai kyau kuma mai alhasan, wanda yake mai kyau kuma mai mutunci. So da haka in an ce bala'i hasan, shine ni'ima kyakkyawa mai daraja. Amma shi Bahaushe duk inda aka ce bala'i, to gaskiyar magana a wajen bala'i, a wajen Bahaushe babu bala'i mai kyau. Amma asalin kalmar Balarabiya ce, Bahaushe ya areta, amma a shari'a akwai. Shi yasa yake cewa wa husni bala'ihi alaina, wato da kyakkyawan bala'insa a kanmu, wato ma'ana da kuma kyakkyawar ni'imar Allah a kanmu. Sau da haka a nan bala'i mai kyau shine ni'ima da Allah Yake yi wa bayinsa. Rabbana, ya mahalicinmu, sahibuna, ka sahibance mu. Wa afdil alaina a'idan billahi minan nar. Allah ka mana falala da wani wanda za ka tayar da zai kare mu da ikon Allah daga wuta. Bi ma'ana, Allah ta'ala ka kare mu daga wuta. Wannan shi ne abin da addu'a take nufi. Don haka addu'a ce mai muhimmanci a halin tafiya. Mafhum? Tayyib, na'am. Sai babi na 104 insha Allah.
الدعاء إذا نزل منزلا في سفر أو غيره. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. الدعاء إذا نزل منزلا في سفر
في سفر أو غيره.
أو غيره. أعوذ بكلمات الله التامات.
أعوذ بكلمات الله التامة.
من شر ما خلق.
من شر ما خلق. الدعاء إذا نزل منزلا في سفره أو غيره. Addu'a da mutum yake karantawa idan ya sauka a masauki a halin tafiya ko waninsa. Wannan addu'a a nan ya kira tafiya, amma a ƙa'ida dukkan gidan da za ka shiga, ko gidanka ne ka je ofis ka dawo, ko ka je kasuwa ka dawo, ko ka je wajen sana'a ka dawo, ko ka tafi neman abinci ka dawo, a tafiya ne ko a gari kake, matuƙar za ka shiga gida ko za ka shiga hotel ko za ka shiga wani masauki, ana so ka karanta wannan addu'a: a'udhu bi kalimatin lahil tamma min sharri ma khalaqa. Muna neman tsarin Allah da kalmominsa cikakku daga sharrin dukkan abin da ya halitta. Wannan addu'a na daga cikin mafi muhimmancin azkar, wato zikirori da bawan Allah na ƙwarai zai riƙa karantawa, Allah ta'ala ya kare shi daga dukkan fitina ko bala'i ko sharri ko musifa. Addu'a tana da matuƙar muhimmanci. Dukkan abin da za ka faɗa na daraja, matuƙar baka wuce gona da iri ba, to babu kokwanto wannan addu'a ta kai wannan mataki din. Dukkan wani abin da za ka iya faɗa na kariya, matuƙar baka wuce gona da iri ba, wannan addu'a ta kai wannan matsayi a kariya din. Mu ji falalan addu'a din. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa: man nazala manzilan, wanda ya sauka a gida ko a hotel ko a wani masauki, faƙala, sai ya ce lokacin shiga wurin da zai shiga, a'udhu bi kalimatin lahil tamma min sharri ma khalaqa. Ya faɗi wannan hadisi, hadisi riwaya ne na Khawla radiyallahu anha, iya wurin Imamu Muslim rahmatullahi alaihi, ya kawo shi a cikin sahihi littafinsa, hadisi na 2708. Ya ce sai ka faɗi wannan addu'a, sai ya ce lam yadurruhu shay'un hatta yartahil min manzilihi. Da ikon Allah babu abun da zai cutar da kai har ka bar wannan masaukin. Matukar ka karanta ka shiga gida, duk bala'i da za a shirya maka, insha Allah ta'ala za ka shiga lafiya ka fita lafiya. In a hotel ne, Allah zai shigar da kai lafiya, ka yi kwanakinka ka fita lafiya. In gidanka ne, idan ka shiga Allah zai kare ka, zai kare maka iyalanka. Ai maganar manzo Allah sallam babu kokonto a kanta. Ga hadithin a Sahihu Muslim, hadisi na 2708, ya ce duk wanda ya sauka a masauki ya ce a'udhu bi kalimatin lahil tamma min sharri ma khalaqa, ina neman tsarin Allah da cikakkun kalmominsa daga sharrin abin da ya halitta, sai ya ce lam yadurruhu shay'un hatta yartahil min manzilihi, babu abin da zai cutar da shi da izinin Allah har ya bar wannan masaukin. Zai zauna kwanakinsa lafiya, ya tashi lafiya. In gidansa ne haka, Allah ta'ala zai kare shi. Irin wanda yake faruwa, ka ga wani ya shiga hotel, Allah ya kawo wani jarrabawa, sai a yi ta mamakin ya aka yi mutum ya fita da ransa a wannan wurin. Ya karanta wata addu'a kuma Allah ya kare shi. Ko wani bala'i ya shigo anguwa, sai ka ga wani gida Allah ta'ala ya kange shi. Duba irin abin da ya faru na tsunami, sai ka ga ko wani masallaci ko wani gini, duk kewayensa sama da gini 1000 sun rushe, ƙwaya ɗaya ne ya tsira. Wannan fa iya daga cikin mu'ujizozi na Allah subhanahu wa ta'ala da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yasa in suka ce kaza, Sai ka riƙe kazan, ka yadda kai imani da shi, baka kokonto, to za ka yi ta ga abun al'amura a rayuwarka. Za ka yi ai kariya ce ta Allah. Wani lokaci ɗan adam idan ya san irin fitina da sharri da Allah yake kare shi bai sani ba. Inda ya sani, to in aka yi wasa sai ya kamu da high blood pressure ma gaba ɗaya, hawan jini sai ya kama shi. Amma sai Allah ya kare ka, baka san komai ba, duk abin da aka kulla sai Allah ya lalata shi, sai ka yi komai lafiya, ka gama lafiya. Mafhum? Tayyib. Don haka kalma a'uzu bi kalimatin lahil tamma, in ka ji an ce a'uzu, to a ko ina neman tsarin Allah ake, saboda babu mai kare mu saiwa sai Allah. Duk inda ka ji an ce a'uzu, to kariyar Allah ta'ala ake nema. Shi yasa a'uzu, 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 a'uzu ya zo wurare guda 10 a Ƙur'ani. Guda biyar daga ciki kai tsaye kariyar Allah ake nema daga shaidan, a sauran kuma kariyar Allah ne daga wasu sauran halittu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa zai iya bani misali, ko kuma wanne ne a'uzu na farko a Ƙur'ani da za a iya tunawa, wanda aka fara kira na farko? Suratul Anbiya. Kalmar a'udhu shine na farko. Mu'minun, a'a, akwai wasu a sama mana. Wa idh qala Musa liqaumi inna Allaha ya'murukum ko an tadhbahu baqara. Qala a'udhu billahi an akuna min al-jahilin. Ai kaga wannan shine qala a'udhu billahi an akuna min al-jahilina. Wannan zai zama Bakara ko? Aya ta nawa kenan? Eh, zai zama 67. To wannan ita ce ta farko. Ta ƙarshe fa? Wannan kan gidan kowa ma akwai ƙarshe kan wannan kula'uzan nan. In ka ɗauko ta ƙarshe, kula'uzai, wace ce ta ƙarshen? Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Ayar farko a Nas ko? Ayar farko a sura ta 110 nawa? Da 14, insha Allah. Wannan gidan kowa akwai. Ina ga a nan kan kowa aramma ne, insha Allah ta'ala. Anan aramomi ba za su mana barazana ba. Ba wani aramma da zai mana barazana yanzu a nasu, ko akwai shi? A babu. Mu ma a nan za a kowa zai muzurai ko? Mafhum? Tayyib. Wannan addu'a, Imam Al-Qurtubi rahmatullahi alaih, Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi rahmatullahi alaih, yana magana akan addu'ar, ya ce ya taɓa manta ta wani lokaci. Yana shiga gida, sa kafarsa ta farko da yake nan, sai kunama ta harbe shi. Ya ce shi ne ranar da ya manta addu'ar, kuma yana shiga ya ci karo da kunama. To ya sauran kwanakin duk da yake yin ta, ba Allah ne yake karewa ba? Kana fa bacci wata ran baka sani ba mai iya ne, wallahi sai maciji ya zo ya hau kan bedsheet ɗinka, ya yi yawo, ya sauka, ya tafi abin sa a gidan, baka ma sani ba. Allah ya kare ka. Inda ka sani kana cikin mayafin, ka san maciji ne a kwance a kanka, ai Allah ne kaɗai san me zai faru. To shi yasa nake faɗa, Allah yana kare mu daga abubuwa da dama da ba mu sani ba. Wanda kake ga yake faruwan ɗan kaɗan ne, amma kariyar da Allah yake maka, inda ka sani dalilin riko da irin waɗannan addu'o'i da imaninka, wallahi wani abun ma da ka sani an kare kan ya wuce, amma sai ka yi cuta kuma sai an yi jinyanka. Ya fa wuce abun, ba fa zai faru ba ne, ya wuce, amma tension ɗin da zaka shiga sai ka yi wata cutar dalilin wannan. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala ya kare mu. A dage da wannan addu'a, riƙe ta sosai. Babi na 105 insha Allah a littafin Hisnul Muslim.
ذكر الرجوع من السفر. يكبر على كل شرف ثلاث تكبيرات ثم يقول:
A ɗaukaka murya, ustaz.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. آيبون تائبون عابدون لربنا حامدون. صدق الله وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. ذكر الرجوع من السفر.
الرجوع من السفر.
يكبر على كل شرف ثلاث تكبيرات.
يكبر على كل شرف ثلاث تكبيرات.
ثم يقول: لا إله
ثم يقول: وحده.
لا شريك له.
لا شريك له.
له الملك وله الحمد.
له الملك وله الحمد.
وهو على كل شيء قدير.
وهو على كل شيء قدير.
آيبون تائبون.
آيبون تائبون.
عابدون لربنا حامدون.
عابدون لربنا حامدون.
صدق الله وعده.
صدق الله وعده.
ونصر عبده.
ونصر عبده.
وهزم الأحزاب وحده.
وهزم الأحزاب وحده. Zikirin ruju' min safar, addu'ar da ake yi lokacin da za a dawo gida. Mai yiwa harkan kasuwanci ya fitar da kai daga Abuja zuwa Kano, ko zuwa Kaduna, ko zuwa Lagos, ko zuwa Port Harcourt, ko ka je Maiduguri, ko ka je Gombe, ko Bauchi, ko Sokoto, ko Kebbi, ko Katsina, za ka dawo. Ko ka tafi wata ƙasa, ka je Dubai, ko ka je ka China, ko ka je Saudi Arabia, ko ka je Misira, ko ka je ka Morocco, ko wata ƙasa mai kama da haka. Lokacin da za ka dawo, a lokacin dawowa kaɗai ake karanta wannan addu'a, banda lokacin tafiya. Wannan dawowa ɗin daga gari zuwa gari ne, ko daga ƙauye zuwa ƙauye, ko daga ƙasa zuwa ƙasa. A duk lokacin da ya samu kansa a sharafi, wannan hadithi na Abdullahi bin Amr ne, hadithin yana cikin Sahihu Muslim, hadithi na 1792, cewa yukabbiru, 1797, yukabbiru ala kulli sharafin thalatha marrat, yana yin addu'a akan kowane sharafin. An ce sharaf shine wuri maɗaukaki. Mun yi magana akai idza sa'adna kabbarna wa idza nazalna sabbahana a karatu da ya gabata. To lokacin da ya samu wuri mai tudu, ala sharafin, wuri maɗaukaki, yana tafiya kan tudu kenan ko a kan tudu. Wannan ba sai ya zama yana haurawa ba, kawai wurin da yake kan tudu ne in an kwatanta da sauran wuraren da ba wurin ba. So yana faɗan kabbarori guda uku, sai ce: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ayibun ta'ibun abiduna li rabbina hamidun, sadaqa Allahu wa'ada wa nasara abuda wa hazama al-ahzaba wahada. Sai faɗi wannan addu'a sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tana Sahihu Muslim, hadithi na 1797, riwayar Abdullahi ibn Amr. Ma'ana shine in yi kabbara uku: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, bai da abokin tarayya, lahul mulku, mulki nasa ne, wa lahul hamdu, yabo da godiya nasa ne, wa huwa ala kulli shay'in qadir, akan komai da komai Allah mai iko ne, ba abun da yafi ƙarfin Allah. Ni da kai akwai abun da yafi ƙarfin mu a rayuwa, amma shi Allah babu abun da yafi karfinsa. Mu halittu gajiyayyu ne, amma Allah kuma Allah ne, babu abun da yafi ƙarfin Allah subhanahu wa ta'ala. Ayibuna, sannan muna masu dawowa, shine raji'una, abiduna masu ibada, ayibuna masu dawowa, ta'ibuna masu tuba, abiduna masu ibada, lirabbina ga mahaliccinmu, hamiduna masu yabo da godiya gare shi. Sadaqallahu wa'ada, Allah ya gaskata alkawarinsa, Allah mai gaskiyan alkawari ne. Saboda mai nasara abuda, ya taimaki bawansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ga taimakon da ya masa Badar, ga wanda ya masa Uhud, ga wanda ya masa wurare da dama, dukkan rayuwarsa da taimakon Allah ya dogara sallallahu alaihi wasallam. Wa hazamal ahzaba, ya kuma rusa ƙungiyoyi, group group na me, na abokanan gaba, wahadahu, shi kadai Allah ya yi. Ni da kai muna da bukatan taimako. In ba mu da lafiya muna bukatan taimakon likita. In motar ka ta lalace ko mashin ko keke, kana bukatan taimakon makaniki. In wutan gidanka ya ɗauke, kana neman taimakon electrician. In za ka yi tafiya, kana neman taimakon wani airline ya zama yana zuwa ƙasar ka ya kai ka. Amma Allah Allah ne, wallahi baya neman taimakon kowa duk duniya, ko mutum ko aljani.
Ko mala'ika yana da ya raba mana ayyuka ne ya ga yaya za mu yi. Ya raba mala'iku aiki jarrabawa ne, mu ya raba mana aiki jarraba ne, amma da mu babu mu Allah Allah ne. Mun bauta masa ba mu bauta ba, Allah Allah ne. Halittun duk duniya sun bi Allah, Allah Allah ne. In sun kafurcewa Allah bai canja matsayinsa, shi Allah Allah ne. Babu wani abu ɗaya wai dan an juya da baya za a rage matsayin Allah. Liman bai zama liman sai akwai masallaci da mamu da ke sallah bayansa. In ba masallaci ba mamu, liman ba liman ba ne. Mafhum? Tayyib. Direba bai zama direba sai da mota da waɗanda zai ɗauka. In ba mota ba wanda zai ɗauka, direba ba direba ba ne. Mai mulki a ƙauye bai zama sarki ko hakimi sai da me? Sai da mutane a garin. Ran da mutum shi kaɗai ya share jeji babu kowa a wurin, ya je zauna ya ce shi ne sarkin jejin nan, ya zama me? Ku ka faɗa ba ni ba, ni dai ban faɗa ba, kada wani ja baki na. Kun faɗa kuka ce ya zama menene? Arama me suka ce? Me suka ce? Yawwa, to Ustaz Umar ma faɗa ya ce wai kun ce mahaukaci ya faɗa, ya zama mahaukaci kuka ce. To da mu babu mu Allah Allah ne. Mun bauta masa bauta masa ba, Allah Allah ne. An amince ba amince ba, Allah ba wai samuwar mu ne muka mai da shi Allah ba, ko babu kowa Allah Allah ne. Shi bambancinsa da mu, mu muna buƙatar sai an amince muke zama. Babu asibiti, ka iya likitanci, ba mara lafiyar da ke zuwa wajenka, mai amfani likitancinka? To amma shi Allah Allah ne. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Babi na 106, bismillah ustaz, ikra.
ما يقول من أتاه أمر يسره أو يكرهه. كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أتاه الأمر يسره قال: الحمد لله الذي بيده تتم الصالحات، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. وإذا أتاه الأمر يكرهه قال: الحمد لله على كل حال. ما يقول من أتاه أمر يسره أو يكرهه.
يقول إن أمر يسره أو يكره.
كان النبي صلى الله عليه وسلم
عليه وسلم
إذا أتاه الأمر يسره
إذا أتاه الأمر يسره قال:
قال: الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات.
وإذا أتاه الأمر يكره
وإذا أتاه الأمر يكره
قال: الحمد لله على كل حال.
ما يقول من أتاه أمر يسره أو يكرهه. Babu ma ya ƙulu, babin abin da zai faɗa, man atahul amr, wanda wani al'amari ya zo masa, yasurruhu, da yake faranta masa rai. Kai, wallahi musulunci yana da daɗi. Wato kawai abun labarin aka baka mai daɗi, akwai addu'ar da ake yi. Au ya karahuhu, ko wani labari ne aka gaya ma, ko wani abu ne faru gare ka marar daɗi, to shi ma akwai addu'ar da kake yi don Allah ta'ala ya baka lada kuma ya canja maka al'amarin a nan gaba. Da Allah, in ba tsarin addini ba, a ce wai hatta labari in an baka glad tidings akwai abin da za ka faɗa. In wani abu marar daɗi ne, akwai abin da za ka faɗa. Labari mai daɗi, kana zaune zai ce jarabawan da kai Allah ya sa ka yi nasara, iyalinka ana tsammanin ba za ta haihu lafiya ba, Allah ya sauke ta lafiya. Duka labari mai menene? Mai daɗi ne. Dukkan wani abu mai daɗi, wani abu kake neman Allah ya sa ka samu, aka baka labari, sai kai wannan addu'a. Idan kuma abin da ba shi kake bege ba ya faru, to shi ma akwai addu'ar da za ka yi. Wannan ya zo a cikin riwayar Nana Aisha radiyallahu anha, iyali na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ita ce as-Siddiqa bintu Siddiq, dattijuwa mai tsananin gaskiya.
'Yar gidan dattijan arziki mai tsananin gaskiya, shine as-siddiqa bintu Siddiq. Irin a ce 'yar gidan dattawa, a ce dattijuwa 'yar gidan dattawa, to ita ce Nana Aisha radiyallahu anha. Ita dattijuwa ce. In an ce dattijuwa, ba fa tsohuwa ba. Dattijuwa, dattaku a hali yake, ba a shekaru kadai ba. Akwai bambanci tsakanin dattijo da tsoho. Tsoho shine shekarun sun ja, amma an ce dattijo to akwai hali na ƙwarai. In an ce wacce dattijuwa ce, me ake nufi? Baiwar Allah ta ƙwarai ne. Mafhum? Shi zaka ya ce ai matashin nan dattijo ne, ana nufin halinsa ne ba shekarunsa ba. Amma an ka ji an ce tsoho, to akwai ayar tambaya, akwai abin tambaya a ciki. Tsoho sai aka yi shiru, to sai an ƙara bincikawa. Shi yasa yabo ne a ce dattijo ne, amma tsufa kuma a mafiya yawan shekaru ake faɗa, kuma an fi faɗan wanda shekaru suka ja da tsoho a tsaya ba a ƙara bayanin ba, cewa sauran bayanin wasirru fi ma yusarru fihi, kamar yadda malam mai ƙawa'idi, Allah ya ji kansa, ya faɗa. Sai a yi shiru saboda ba a son doguwar magana. So da haka idan labari mai daɗi ya zo, akwai abin da ake faɗa. Hadisin nan na Aisha ne radiyallahu anha. Babban malamin hadisi Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alai, a cikin ta hakikinsa na Sahihul Jami, a littafi na huɗu, ya kawo shi a nan ba na 102 da cewa wannan hadisi ne mai kyau. Kana alaihi salatu wassalam, tsira da aminci su tabbata gare shi, ya kasance manzon Allah, idza atahu al-amr, idan wani al'amari ya zo masa, ya surruhu, da ke faranta masa rai, yake jin daɗin labarin, ya ji daɗi abin da yake bege faru, kala, sai ce: "Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat." Don Allah mu ji daɗin addu'an nan. Ko baka jin Larabci, kai ka san wannan addu'a akwai daɗi. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda da ni'imarsa ne kyawawan al'amura suke cika su tabbata. Dukkan fa wani abin da kaga ya faru a duniya mai daɗi na daga cikin jerin gwanan ni'ima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Lafiya ni'ima ce, abin da za ka ci ni'ima ne, wajen zama ni'ima ne, haihuwa ni'ima ne, aure ni'ima ne, baka ilimi ni'ima ne, aiki da ilimin ni'ima ne, bautar Allah ni'ima ne, ka zama mai ƙoƙarin sanin Allah ni'ima ne, mai ƙoƙarin yawaita biyayya gare shi ni'ima ne, mai ƙoƙarin takaita saɓon Allah ni'ima ne. Amma a lokuta da dama muka akwai ni'ima ta Allah sun fi guda 10,000 a jikina, sun fi guda 10,000 gabbai, kowace gaba a jikinka. Akwai wata nasiha da ɗan uwa Dr. Umar Garba Dokaji ya yi shekarun baya, wani lokaci da Allah ya ɗan jarrabe mu a can shekarun baya, a musamman mu da muke daga North East da rashin tsaro. Mutane suka yi ta maganganu kamar izgili suke wa Allah. To mu da yunwa kan ai gara gara rashin tsaro din, gara rashin tsaro ya dawo mu koshi. Sai aka yi ta yi wa Allah izgili. Shi Allah ba mutum ba ne bare ka ce kaza da ka bani bana so, karɓi kaza ka bani kaza. A'a, idan ya baka aminci, da kana cikin rashin aminci, sai zama kana jin yunwa yanzu, baka cewa Allah ɗauke amincin ka bani abinci. A'a, ya Allah, amincin da ka bamu mun gode maka, ya Allah ka ƙara mana da abin da za mu ci. Shi ƙari ake nema, amma ba a yi wa Allah izgili a ƙaskantar da wata ni'imar da ya bayar don ana begen wata. Dan Allah ba mutum ba ne. Mutum ne kake masa trade by barter, shi ne zai baka abu. A'a, ke ce maka da 10,000 da kwanin shinkafa biyar, wanne kake so? Sai ka tsaya da barbaro. In a wurin Allah ne, ya Allah ba ni 10, ba ni kwanin shinkafa biyar ɗin, duk Allah zai maka. Ai Allah ba mutum ba ne, ko taskar Allah ba ta karewa. Don Allah duk halin da muka shiga na jarrabawa, mu tsaya tsayuwar daka na ƙoƙarin fita a ciki da effort da addu'a, amma kar mu kuskura mu riƙa walakantar da wata ni'imar Allah akan wani abin da muke so ya ba mu. Ya Allah da kaza ai gara kaza, ba a yi wa Allah haka. Shi Allah ana kaskantar da kai ne. Ya Allah, tsaro da muka samu ko muke dan samu ko dan ci gaba da muke samu, ya Allah mun gode maka, ka ƙara amintar da mu. Sannan ya Allah, yunwa ta yi yawa, Allah ka ba mu abin da za mu ci mai albarka. Haka ake wa Allah, a gode abin da ya bayar.
A kamba shi, sannan sai a roƙe shi abin da ba a samu ba, sai ya bayar. Mafhum? Tayyib. Shi yasa kuma a rayuwa dukkan wata ni'ima da ta faru ga mutum, ɗan adam iya zama sanadi ne, amma kowace ni'ima ta Allah ce. Akwai ni'imar da ba ta Allah ba? Ƙur'ani ce mana yi me? Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Dukkan wata ni'ima da take tare da ku daga wurin Allah ne. Wani sura ne wannan? Suratul Nahl, aya ta nawa? Kai ka ce 52, ya ce 53, zai zama ɓangaren aya ta 53 ne, ba da biyun ba. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk abin da ke tare da ku na ni'ima daga wurin Allah ne. Gona da kake da shi ni'ima ne daga Allah. Shagonka na kasuwanci ni'ima ne. In ka iya kafintanci ni'ima ne. In ka iya gyaran kwamfuta ni'ima ne. Idan Allah ya baka sana'a, ka iya POP, ni'ima ne. Idan ya baka jari da shago, duka ni'ima ce daga wurin Allah. Idan kana da aiki, employment ka samu, ni'ima ne. In kai employer ne, mai ɗaukan aiki ne, ni'ima ne. Dukkan wata ni'ima daga wurin Allah ta'ala take. Iya cikin wuraren da matasanmu da dama, saboda rashin sanin addini da rashin tarbiyya, in ka musu nasiha a bi Allah, a yi karatu, a koyi sana'a, a kyautata ɗabi'u da kyawawan mu'amala, sai mutum ya ce maka yanzu ba wani abin da zai samu aiki sai yana da mai connection. Babu wani connection da ke da amfani sai connection da Allah. Shine wa ma bikum min ni'matin famin Allah a cikin Suratul Nahali. Abinda matasa ba su ganiya, idan Allah ta'ala din ya baka, akwai mai hanawa? Idan yau Allah ya ce ba za ka samu aiki ba, duk duniya akwai mai baka? Ashe the only reliable and uninterrupted connection shine connection ɗinka da mahaliccinka Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kada kake buƙata. Idan yau Allah yana son ka, shi zai kawo wanda zai ba taimake ka, saboda Allah ne mai bayarwa, sai sa ɗan adam ya zama sanadi. Idan Allah kuma bai bayar ba, in duk duniya masoyanka ne, ba su ma iya baka abin da suka mallaka, balle abin da ba su mallaka ba, sai lokacin da Allah ya ga dama. Kuma ko me muke nema fa, a wurin Allah ne, baya karewa. Kuma a haka, ko mun samu ko ba mu samu ba, ni'imomin da Allah ya mana sun fi yawa. Shi yasa ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan za ku irga ni'imomin Allah, za ku iya ƙara da su? In duk duniya muka zama mathematicians, aikinmu mu zauna ne mu yi computing, mu irga ni'imomin Allah, wallahi ba za mu iya irga su ba, saboda ba za su irgu ba. They are uncountable. Sai muna irga sai ka manta ka iya irgawan ma ni'ima ne din. So idan ka tuna haka ka irga, to tunawan ma ka irgan ita ma ni'ima ne akan ni'ima. Ko ba haka ba ne? Don haka wa in ta'uddu ni'imatallahi la tuhsuha. Idan za ku irga ni'imomin Allah, wallahi ba za ku karar da su ba. Wannan wani sura ne? Suratul Nahali. Ina ga akwai a Ibrahim ma ko? Zai zama Nahali aya ta nawa? Aya ta 18 ko? Eh, haka ne. Sai Ibrahim fa zai zama aya ta 34. Ƙarshen su ne yake ƙara yake bambanta ko? Insha Allahu ta'ala. Ya ce wa atakum min kulli ma sa'altumu, sai ya baku duk abin da kuka tambaye shi. Kaga maganar connection ɗin kenan ko? Duk abin da kuka tambaye shi, Allah shi kadai zai iya baku. To wannan shi yafi komai muhimmanci a rayuwa, ka riƙe Allah ya zama babban abu. Idan kana matashi, ka zama mai kyawawan ɗabi'u. Yanzu duniya ta ci gaba, wani lokaci kyawawan ɗabi'unka sun fi baka opportunities fiye da ƙwarewanka akan wani abu. Ɗabi'u suna da muhimmanci. Unfortunately, ban taɓa sanin zamanin da na san matasa ke da ƙarancin ɗabi'u irin wannan zamanin ba. Ban san wani zamani irin wannan ba da matasa ba su da ɗabi'u irin na ƙwarai. Mun tashi a zamanin da abokin wanka wanka ne. Duk wani dattijo a unguwarku baba wane ne. Mai gadi a gidanku ma baba mai gadi ake ce masa, uba ne. Kuma mai gadin gidanku zai iya muku ladabtar da ku in kun yi laifi. Duk wani dattijo a anguwa, in shi kadai ne anguwar, in wani abu ya faru, duk hukuncin da ya duk anguwar kowa zai ɗauka. Duk iyayenku mata ba mai ketarewa, saboda dattijon da yake gida abin ya faru shi yayi hukunci.
Da gidansa da ba gidansa ba. Yau kuma ba haka muke ciki ba. Matasa yan 18 years, addinin babu shi, karatun addini babu, karatun zamanin ba a fahimce shi ba, theory ne kawai aka haddace aka ci jarabawa, sana'a ta hannu ba a iya ba, babu wani abu da aka iya. Fala saddaka wala salla. Daga an samu data musamman ta kyauta, to shikenan, a zagi wane, a yau wane kazafi, a ci mutuncin wane, a yau wane sharri. Har matashi wai yana ji wai yanzu duk arewacin Najeriya wai babu dattawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni dai a ƙauyenmu na Fantami kadai akwai sama da dattawa guda 1,000. A ƙauye cikin ward ɗinmu akwai sama da dattijo 1,000, kuma na amince. A cikin jihar Gombe ina da yaƙinin akwai dattawa sun fi 15,000. Ai dan an ce dattijo ba sai an ce wanda kowa ya san shi ba. Shuhura babin shahara daban, zama dattijo daban. Har yau in na shiga layin anguwanninmu akwai dattawa da na zan ce baffawa ne, babawa ne, ba baffan ba ne, ba babanka ba ne, amma saboda shekarunsa da dattakunsa ya zama babanka kuma baffanka. Amma yau matasa da dama ba haka ake ba, tarbiyya ta lalace. Allah ta'ala shi gyara halayenmu. In ba ka da ɗabi'u mai masu kyau, ko ka samu abin yi zai wahala ka ci gaba, zai matuƙar wahala. Ɗabi'unka a wannan zamanin sun fi komai muhimmanci. A shaide ka da kunya da haƙuri da taushin hali da girmama na gaba da kyakkyawan lafazi da riƙon amana da adalci da haƙuri a jarrabawa. Irin waɗannan ɗabi'u ya zama duk wanda ya mu'amalance ka zai ce, "Kai, ai matashin nan wallahi ya bani sha'awa, dattijo ne matashin nan." To haka ake buƙata. Wannan ya fi baka damammaki fiye da duk abin da baka zato. Don me? Don ka siffata da abin da Allah ta'ala yake buƙata ka siffata. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Don haka duk abin da ya faru mai daɗi sai mu ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Ko menene sai ka ce yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda da ni'imarsa kyawawan al'amura suke tabbata, suke cika. Harji ni'ima sau nawa ta zo a Ƙur'ani? Sau nawa aka kira ni'ima a Ƙur'ani? Ai mun ba da misalai yanzu a nan ko mun yi ta kiransu. Mun kira a Nahali, mun kira Ibrahim. Nahali, ni'ima ta zo a Ƙur'ani sau ɗai sau 25. Allah ya aiki da kalmar ni'ima. Wa zai bani misalin ta farko? In an gagara, wa zai bani ta ƙarshen? Na?
يا بني إسرائيل اذكروا نعمة الله.
Wacce kenan? To tam.
Ta ƙarshe, wa amma bi ni'mati rabbika.
Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith zai zama suratul Duha ko? Aya ta ƙarshe wannan kan aya ta 11 kenan, ita ce ta ƙarshe, don daman sura aya 11 ne, zai zama ta 11 kenan ko? To ya kawo ta ƙarshen, ta farko kuma fa? Ma'ida. Ba ma ban akwai gabanin Ma'ida. Wace? Wannan ka kira bi ni'imati, kai kuma wanda ka kira salbani Isra'ila kam atainahum min ayatin bayyina wa may yubaddil ni'matallahi. Nan ya zama ni'imati, kai ka kira ni'matallah. Aya ta 211 kenan. So akwai su a Bakara. Ya dai isa, karna cinye muku lokacin. Wa idza atahu al-amru yakrahuhu, idan wani al'amari da manzon Allah yake ki ya faru, duk abu mara daɗin ya faru, mu bayi ne na Allah, ba ma ce a'udhu billahi, sai mu ce alhamdulillahi ala kulli halin. Duk abu mara daɗi haka ake fada, alhamdulillah ala kulli halin. Abinda baka zato ya faru, a ɗanka ne ya rasu, kai istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ka ce alhamdulillah ala kulli halin. Aiki kake nema, result ya fito baka samu ba, alhamdulillah ala kulli halin. Interview kai ba a yi nasara ba, alhamdulillah ala kulli halin. Jaraba ka rubuta ba a yi nasara ba, alhamdulillah ala kulli halin. Airport ka je ka yi tafiya baka samu jirgi ba, alhamdulillah ala kulli halin. Tasha ka je baka samu mota ba, alhamdulillah ala kulli halin. Mutum ka je nema baka same shi ba, kana tsammanin kun yi alkawari na gyara samu ba, alhamdulillah ala kulli halin. Mu a kowane hali godiya muke ga Allah.
Hadithin na Aisha cikin Sahihul Jami, littafi na 4, hadisi na 102. A kowane hali mu muna gode wa Allah. Shine abu mara daɗi sai ka ce alhamdulillahi ala kulli halin. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah a kowane hali. Kaga a na farko abu mai daɗi tatimmu salihat, amma nan ala kulli hal shine da daɗi ba daɗi, da farin ciki da baƙin ciki, da kuka da dariya, da arziki da talauci, da lafiya da ba lafiya, shine ala kulli halin. Wannan ya game komai da komai. Saboda me? Saboda muna bautawa Allah, mu bayinsa ne. Tunda kwa mu bayinsa ne, yana aikata abin da yake so ya yi ne da mu, ba wai sai abin da muke so ne zai yi ba. A'a, mu bayi ne, kuma mu yi wa kanmu adalci. Ba fa kai ka halicci tunkiya ba, ba kai ka halicci kaza ba. Kuɗi ka cire ka je ka sayi kaza 2,000 ko uku, huɗu ko biyar. Idan ka zo gidanka sai ka yanka ta, sai aka gyara ta. Makwabcinka ya taba kai ka kara kotu akan an yanka kaza a gidanka? Me yasa ka yanka kazar ba wanda ya ci humshe ka? Saboda kai ka mallake ta ka saya. Ba fa kai ka halicce ta ba, saya kai, amma kana da ikon ka yanka. To mu ba yanka mu Allah yi ba, kawai ya sarrafa rayuwar mu yadda yake so ne, kuma sai ranmu ya ɓaci da shi. Jama'a, mun yi adalci? Mace fa ka aura, da girmanta da wayanta ka ba da sadaki, amma sai ta zo gidanka ta zauna. Mai gida, gobe zan je ni barka, ka ci a'a, banda gobe, gobe zai baki haƙuri, sai na yi tunani daga baya. Kuma sai ta haƙura, tana da ladabi, sai a zauna. Kuma itan nan fa kai ba baiwarka ba ce, iyali ne, da haƙoranta ka aure ta, kuma da mahaifiyarta da mahaifinta, amma ka sarrafa ta don ka aure ta, kuma ta maka biyayya. Kuma kai Allah ya halicci babanka da mahaifiyarka da kakanninka, ya halicce ka, ya baka lafiya, ya baka hankali, kuma ya jarrabe ka wai ranka ya ɓaci, kuma za ka je wai wajen boka ko ɗan sihiri ya gyara maka. Wai sake reshe, kama iska ba ganye ba ne. Kama iska, an kama ganye ya riƙe wani abu, wataƙila ka samu delay ɗin sakan ɗaya gabanin ka fada. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Babi na 107.
فضل الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا. فضل الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم.
فضل الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم.
قال النبي صلى الله عليه وسلم:
قال النبي صلى الله عليه وسلم:
من صلى علي صلاة
من صلى علي صلاة
صلى الله عليه بها عشرا.
صلى الله عليه بها عشرا. فضل الصلاة على النبي, falala da daraja da garaɓasa da bulus da ke cikin yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati iya daga cikin mafi girman ibadar da ake ɗiban garaɓasa, ake ɗiban bonanza, ake kwasan bulus, kuma ake ɗiban bati. Wallahi yi masa salati ibada ce mai girma. Shi yasa Ibn al-Qayyim rahimahullah ya wallafa littafi kawai dan ya bayyana mana falalan yi masa salati, cewa Jala'ul Afham fi fadlis salati wa salami ala khairil anam. Kawai bayyana mana falala da daraja da garaɓasa da bonanza da bulus da ake ɗiba na lada a cikin yi wa fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati. Kuma akwai daraja da Allah zai ba wa halitta daga cikin halittunsa irin darajar da ya ba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wannan hadisi riwaya ne na Imamu Abu Huraira, hadisi na farko, cewa man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashara. Dukkan wani wanda ya mini salati, to Allah zai masa guda 10. Hadithin iya cikin Sahihu Muslim, hadithi na 408, cewa in kai wa manzon Allah salati ɗaya, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, ko wani siga na salati da ya tabbata daga gare shi, idan kai guda ɗaya, Allah ta'ala al-Khaliq Ar-Razik, Al-Mudabbir, Al-Muhaimin, Ar-Razzaq, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Dalilin kayi wa annabinsa ɗaya, shi Allah zai maka guda 10. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka yi ƙwaya ɗaya, Allah da kansa ya maka 10. Don Allah, akwai gara basa da ta kai wannan? Kuma fa Allah da kansa yakan yi wa Annabi Muhammad salati. Mala'iku masu darajar nan suna yi wa Annabi salati. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah, ko baka jin Larabci, kai ka san maganan nan akwai falala a cikinta, kuma akwai daraja. Inna Allaha, lalle Allah, wa mala'ikatahu, da dukkan halittunsa na mala'iku, yusalluna ala nabi, suna yi wa Annabi Muhammadu salati. Yanzu a ce Allah yana yi wa Annabi, mala'iku suna yi, idan ni da kai ba mu yi ba, asarar waye? Asarar mu ne. In dai Allah yana yi, mala'iku suna yi, kuma ni da kai ba mu yi ba, muna ga wai mun kai wani abu. Ai a ce mu mar salatin ma, mu aka ɗaukaka, ba wai shi ne muka ɗaukaka ba. Ai shi maɗaukaki ne, tunda wanda ya halicce mu ma yana mar salati. Mala'ikun da la ya asuna Allah ma amarahum suna yi, bare kai da ke da ba haya a cikin ka, wa yake maganan ka? Don haka mu ne idan muka masa, shi ne aka ɗaukaka mu. Ni da kai muna son shiga cikin masu imani, sai aka ce ya ayyuhal ladina amanu. So mu muke neman shiga masu imani, sai mu garzaya mu ce Allah ga munan, ga munan. Sai aka ce me? Sallu alaihi wa sallimu taslima. Mu da muke gwagwarmayan zama masu imani, mu ne aka yi wa kara. Duk abin da Allah ya mala'iku suka yi, mu ma aka ce mu yi. Ai mu aka ɗaukaka. Yanzu taro ake na sarakuna, sarakunan Najeriya masu daraja ta ɗaya suka taru, aka ce kai Malam Garba, zo ka shiga cikinsu. Wa aka ɗaukaka? Kai duka aka ɗaukaka, ba wani abu ba. To wannan wani abu ne Allah yana yi, mala'iku na yi, wanda ma ba irin misali na duniya ba. Sai aka ce kai ma zo ka shiga cikin abin da Allah da mala'iku ke yi. Ai ni da kai aka ɗaukaka, mu aka kambama. To mala'ikun Allah sun fi mu yawa, su suna yi, ni da kai mu nawa ne gaba ɗaya? Yau fa duk duniya 8.1 biliyan mutane ne. Wannan bai kai cikin cokali a cikin adadin mala'ikun da Allah ta'ala ya halitta ba. To menene a ciki dan ni da kai ba mu yi ba? Yi mar salatin nan, mu aka daraja. Idan muka yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam salati, wallahi mu ne aka mana kara, mu aka kambama, mu aka ɗaukaka. Kuma ya ce man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashara, a wannan hadithi na Muslim na 408. Me yasa Allah yake maka guda 10? Saboda man ja'a bil hasana falahu ashiru amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlahum la yuzlamun. Zai zama wani sura kenan? An'am dai. Aya ta nawa? Eh, zai zama 160, haka ne. Zai zama An'am aya 160. So wannan cewa Allah zai maka 10, saboda duk wanda ya zo da kyakkyawan aiki guda ɗaya, ana masa me? Ana mar guda 10. To in kai masa guda ɗaya, sai Allah ya maka 10. Kuma dai babu kokonto, ko ɗaya kai Allah ya maka ɗaya, ai salatin Allah ya fi naka. Sannan hakikanin salatin Allah ana fasara ce athana indal mala'ika, shine Allah zai yabe ka gaban mala'iku. Sannan kuma salatin mala'iku shine suna roƙa maka gafara Allah. Allah gafartawa ne, ya Allah, Ibrahim dan Ishaka dan wane wane, Allah ka gafarta masa, addu'o'in da yake Allah ka karɓa. Da Allah, wa aka yi wa kara anan? Mu aka yi wa kara. Wannan fa duk mu ake wa kara, amma wani lokaci ba ma ganiya. Wai yanzu da Allah ya yi mu mutane, don Allah kara aka mana ko ba kara ba? Yau da Allah ya yi ka gafiya, ya za ka zama? Kaddara fa Allah fa ba fa wayo kake da shi ba, a ce bera ya yi ka, ya za ka zama? A nan Abuja muke ma. To a ce Allah ya yi ka tsaka tsaka. Mu fa da aka halice mu mutane, wallahi mu din ne Allah ya mana kara. Mu fa ba abun da za mu yi mu masa kara, saboda me? Saboda an mana abun da ba za mu iya ramawa da shi ba.
Kuma shi ɗin nan bai bukatan komai a wurinmu, bai bukatan abincinmu, bai bukatan kuɗinmu, bai bukatan mulkinmu, bai bukatan iliminmu, bai bukatan komai a wurinmu. Kuma in muka yi ibadar mu za mu je lahira a kai mu aljanna. Mafhum? Tayyib. Don haka mu dage da yi wa fiyayyen halitta salati. Akwai, in ka duba Jala'ul Afham, ya kawo falala da yawa na yi salati. Yi salati yana sa a samu lada, iya ɗaukaka daraja, yana kawo yardar Allah subhanahu wataala. Kai ko kunci ka shiga a rayuwa, ka yawaita yin istighfari da yawa fiyayyen halitta salati. Kai tamar salati ranar Juma'a da daren Juma'a, an ce mu yi tamar salati. Ka dage, kai tayi, kai tayi, kai tayi, kai ake ɗaukakawa, don salatin yana sa ka shiga cikin aikin da Allah da mala'iku ke yi ne. Don haka yanzu kai aka yi wa kara. Mafhum? Tayyib, na'am. 220.
وقال صلى الله عليه وسلم: لا تجعلوا قبري عيدا وصلوا علي فإن صلاتكم تبلغني حيث كنتم. وقال صلى الله عليه وسلم:
قال صلى الله عليه وسلم:
لا تجعلوا قبري عيدا.
تجعلي قبري عيدا.
وصلوا علي.
صلوا علي.
فإن صلاتكم تبلغني حيث كنتم.
Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce: la taj'alu qabri idan, kar ku sanya kabari na ya zama filin idi. Wannan hadisi asali riwaya ne na Imamu Abu Huraira radiyallahu an, iya cikin Sunan na Imamu Abu Dawud a hadisi 218. A Sahihu Tirmizi na Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya ce hadisin isnadinsa iya da kyau. Don haka a takaici shine hadisi ne ingantacce, ya halatta a kafa hujja da shi, ko mu ce hadisi ne mai kyau da ya halatta a kafa hujja da shi. Fiyayyen halitta ya ce: la taj'alu qabri idan, kar ku sanya kabari na zama kaman filin idi ko wajen idi. Wa sallu alayya, ku yawaita mun salati. In kabarinsa kaje, ana so ka masa salati, ya ce: assalamu alaika ya Rasulallah. Ga kabarin ɗalibansa kuma sahabbansa kuma sarakanansa gefensa. Wa da wa kenan? Sayidina Abubakar, baban na na Aisha radiyallahu anha. Ga kabarin Sayidina Umar, mijin yar fiyayyen halitta na na Hafsa radiyallahu anha. Ɗayansu mai taushin hali, Sayidina Abubakar dattijon arziki, ɗayansu shi ma dattijon arziki amma mai tsanani. Sai dai kuma ba tsanani na ƙiyayya ko hassada ba ko wuce gona da iri, irin tsananin da babu sabon Allah a cikinsa. Su suke kwance gefensa. Irin tsanani na imani da Annabi ya ce idan Sayyidina Umar ya bi hanya, shaidan yana canja hanya, baya bin hanyar da Sayyidina Umar yake. Yanzu ko bandits aka ce ba sa bin hanyar ka, to ai jarinta da kai jarinta. A ce in ya bi nan, bandit da kidnappers da terrorists ba sa bin wurin, ai daraja. To shi shaidan ne yake kauce hanyar Sayyidina Umar kada su ci karo da juna. Bahaushe ya ce wata miyar wallahi wata tafi ƙarfin makwabtan ma. Wasallu alayya, ku riƙa mun salati, fa inna salatakum, lalle salatin ku, tablughuni haythu kuntu, yana iso ni ta ko ina kuke. Duk inda kuka yi salati, ladan yana isa zuwa gare ni. In mun je kabarinsa mu yi ziyara, mu yi sallama. In sauran kabarruka muka je, mu ce: assalamu alaikum ya ahlad diyar min almu'minina wal muslimin wa inna insha Allahu bikum lahiqun, nas'alullaha lana wa lakumul afiyata, kamar yadda hadisi ya zo a Sahihu Muslim, hadisi na 979. Sai mu dakata a nan, an ce lokaci yayi. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu, Allah ya gafarta musu, ya ji kan zuriyarmu, Allah ya ji kan magabatanmu na ƙwarai. Muna roƙon Allah ta'ala ya amintar da mu, ya ba mu zaman lafiya, ya ƙara mana sauƙin rayuwa. Allah ya mana albarka, ya mana ƙarin albarka, ya rayar da mu cikin albarka, ya ɗauki rayuwarmu a cikin albarka. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Amin.